To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani jirgin yaƙin sojan Najeriya ya samu kuskure a jihar Yobe, inda ya kashe aƙalla mutum 55. Ko da wane lokaci dama irin haka lallai tana faruwa, inda za ka ga da dama 'yan ta'adda sun addabi yanki. Wani lokaci sai a ce kuma sojoji lallai sun aika jiragen yaƙi, maimakon wannan jiragen yaƙi da aka aika ya je ya kashe 'yan ta'adda, wani lokaci kuma sai ka ga ya je ya faɗa kan talakawa. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci su jami'an tsaro suna iya yin kuskure akan talakawa, haka kuma su talakawa za su haƙura, tunda in an san a nan duniya dai shi talaka ko ma bai haƙura ba, babu yadda zai iya yi ya rama wannan abun da aka yi masa. To amma kuma su jami'an tsaro, za ka ga mu talakawa idan muka yi musu kuskure, to su za ka ga ba su san kuskure ba. In sun kama ka sai sun wulaƙanta ka, wani lokaci ma su sanadiyar mutuwanka. Kuma irin haka ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ga kuma misali wanda kowa zai fahimce shi. Yau da za ka je ka tadda sojoji ko 'yan sanda sun kafa wani gate, wanda idan an zo wannan gurin ana tsayawa ne, kai kuma sai a samu kuskure baka lura da wannan gate ɗin ba, sai ka shigo da gudu, wanda kuma a ƙarshe lalle ka buge wannan gate ɗin sai ka wuce. Wanda in baccin kuma ka wuce daga baya sai ka tsaya domin ka ba su haƙuri. To wanda wani lokaci za ka ga kana fitowa a motanka za su fara dukan ka da kan bindiga, wani ma take yanke za ka ga a gurin sun kashe ka. Wani kuma wanda kwanan shi bai ƙare ba za a tafi da shi barrack ne, wanda za a ci gaba da dukansa a can. Kai wani ma za ka ga sanadiyar haka ko da an sake shi lalle ba zai ƙara lafiya a jikinsa ba, saboda wannan mummunan duka da za a yi mishi idan ya yi kuskure. To amma idan shi kuma soja ne ko ɗan sanda ko kuma wani jami'in gwamnati, musamman wanda yake sa kaki a jikinsa, kai idan ya zo ya maka irin wannan kuskure, kai haka za ka ƙyale shi a matsayinsa na jami'in tsaro, wanda kai kana ganin mutuncinsa, kana ganin darajarsa, ko zagin shi ba za ka iya yi ba. To amma kuma su idan an yi musu haka lalle ba san da wannan kuskure ba. Kai ka kaddara ma idan a ce talakawa sun riga sun yi laifi, wanda ka kaddara ba ma jami'an tsaro suka yi mawa ba, an yadda kar su yadda da wannan kuskuren, duk wanda ya riga ya kuskure ya yi laifi su kama shi. To amma kuma ko da wani lokaci lalle ana buƙatar adalci, tunda yanzu irin wannan a aika jirgin yaƙi ya je ya kashe mutane a Tudun Biri ya taɓa faruwa irin haka, sannan kuma da sauran jihar Zamfara ma irin haka ya taɓa faruwa. Wannan lalle an tura jirgin yaƙi maimakon ya kashe 'yan ta'adda a ƙasar nan tamu Najeriya ya kashe talakawa, wanda kuma zaka ga babu wani mataki da hukumomi suke ɗauka, kawai ana barin wannan abun a matsayin tsautsayi ne. To kaga yanzu ko da wani lokaci jami'an tsaro su an yarda suna yin tsautsayi kuma suna yin kuskure, amma mu talakawa ne ba a san da haka ba. Wannan mu yau zaka ga daidai tuƙi idan kana yi, tsautsayi ya sa ka ture wani, ko ya mutu ko bai mutu ba, in dai akwai jami'an tsaro a wannan guri sai an kama ka kuma an tsare ka. Wani lokaci ma idan mutum ya mutu, to a ƙarshe kotun ƙasar nan tamu Najeriya in dai an kai ka, to za a iya yanke maka hukuncin kisa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan yau a ƙasar nan tamu Najeriya ne ɓarawo zai zo gidanka ya addabe ka da sace-sace, wani ma kai tsaye zai zo kashe ka ne, ka yi yunƙuri kamar yadda dokar ƙasa ta bayar ka tashi ka kare kanka ka kashe wannan ɓarawo. Matuƙar kai talaka ne, baka da kowa a gwamnati, sannan kuma kai ba mai kuɗi ne kamar Dangote ba, to a ƙarshe haka jami'an tsaro za su tattara ka a kai ka kotu da sunan kayan kisan kai, ba za a taɓa faɗan gaskiyar al'amarin abin da ya faru ba. Wanda kuma a ƙarshe kana ji kana gani a tura ka gidan yari a tsare ka. Yau a ƙasar nan tamu da dama yanzu za ka ga akwai masu ƙananan laifi wanda za ka ga faɗa za ka yi da wani kawai dan yana da hanya, a ƙarshe zai sa a kama ka a kai ka gidan yari a rufe ka. Kuma irin wa'innan abubuwan suna faruwa da dama, kuma duk ba za ka san cewa irin wa'innan maganganun da muke faɗa gaskiya ne ba, a'a sai ka kai ziyara gidan yari, domin haka za ka tabbatar da duk irin wa'innan abubuwan da muke faɗa lalle gaskiya ne, kuma irin wa'innan abubuwan suna faruwa. Sai dai ko da wani lokaci abin da ya fi kamata shine kamar yadda su jami'an tsaro an yarda cewar suna iya yin kuskure, to haka mu ma talakawa dole a yi mana uzuri, a yarda cewar mu ma za mu iya yin kuskure. Amma kuma irin rashin adalcin da ake ko da wani lokaci, shi talaka idan ya kuskure a nuna cewa lallai shi ba a yarda da kuskurensa ba, sai an ci mutuncinsa. To wannan kwata-kwata kowa san cewar ba adalci ne ba. Tun da yanzu wayannan jami'an tsaro irin mutanen nan da suka kashe, ni na tabbatar ka kaddara inda ce yanzu wani talaka ne shi a tsari a ci a yanzu zai je ya kuskure shi ya kashe jami'an tsaro, ba wai ma masu yawa haka ba, kai ko da ƙwaya ɗaya ne ma tsautsayi kai ya saka a ce ka kashe haka ta faru, ni na tabbatar ba wai kai da kai kisan ba.
Duk wani wanda yake wannan anguwan sai ya shiga tashin hankali, domin ya tabbatar haka za a dinga turo jami'an tsaro dodo dodo suna shigowa wannan anguwa, da wanda ya aikata wannan laifi da wanda bai aikata wannan laifi ba, kowa bala'i sai ya shafe shi a wannan anguwa, saboda ɗaya daga cikin ku kawai ya riga ya yi laifi. Wanda kuma dama ko a doka ce aka lalle iyakar wanda ya laifi lalle shine kamata a kama a tabbatar da cewa an hukunta shi. To amma mafi yawanci za ka ga in an tashi za a zo a yi jam'u ne, kowa sai ta shafe shi, kuma da sunan cewa za a je a bincike ne. Wanda kuma ka kaddara yau da za a je a yi bincike a gano wanda suke da gaskiya, wanda kuma a gano cewa ba su da gaskiya a cikin wannan al'amari, kaga abin da ya kamata shine a sallame su. To amma kuma a ƙarshe za ga ba za a sallame su ba, inda za ga kullum ƙoƙarin da ake lalle shine sai ka biya kuɗi sannan ka belin kanka, wanda kuma idan baka da kuɗin za ka yi belin kanka, kana ji kana gani a wannan ɓanna da aka yi za a jefa ka cikin wannan masu ɓanna, sannan kuma a kai ka gidan yari a kulle ka. Domin yanzu akwai mutanenmu da dama, wani ya shekara 10 a gidan yari, wani ya shekara 20 a gidan yari akan laifin da bai ji bai gani ba. Wani ne ya aikata laifi, kai wani ma an ta kama a'a shi hanya ce ma ta biyo da shi wannan guri. To amma kuma an riga an aikata laifi irin haka, sai a ce lallai an kama shi ne a matsayin za a je a bincike, wanda kuma a ƙarshe za a je a yi bincike a tabbatar da cewa lallai bai aikata wannan laifi ba, wanda a doka dama an ce lallai kai tsaye ne a sike shi, ba ci aka a ci gaba da riƙe shi ba. To amma kuma wani lokaci sai ga an ci gaba da riƙe shi, wanda kuma dalilin da zai sa a kai shi gidan yari saboda bai da kuɗin da zai belin kansa, wanda yana ji yana gani, a ƙarshe kuma za a kai shi a rufe shi, wanda kuma kowa san cewa yin hakan ba adalci ba ne. Sai dai ko da wani lokaci kamar yadda muke faɗa shine lallai adalci shine zai sa ko da wani lokaci a zauna lafiya. In talakawa sun yi kuskure, to su ma a tabbatar da cewa kuskure suka yi, sannan kuma in su jami'an tsaro ne suka yi kuskure, sannan kuma a tabbatar da cewa kuskure suka yi, kuma su ma dole a hukunta su. Domin ko da wani lokaci bai kamata a ce a matsayin su na duk abin da za su yi ba da ilimi suke yi, sannan kuma duk abin da za su yi ba fa suna shi ne da ka ba, amma a ce ko da wani lokaci an samu kuskure, an kai hari an kashe talakawa, wanda kuma kaga wannan agaji da suke kaiwa lallai ya kamata a ce kwata-kwata sun daina kai shi. In za su je sai dai su je a ƙasa, kamar yadda tunda suna da motocin yaƙi wanda za su yi hawa, wanda za su je ido da ido, in sun ga wani 'yan ta'adda su kashe su, in kuma ba su gansu ba kawai su ƙyale su. Tunda wannan abun an yi shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Kuma kaga yanzu abin da ake nuna mutane anan shine lalle kwata-kwata su jami'an tsaron ƙasar nan tamu Najeriya kaga ba su ƙware akan aikin su ba, inda za ce kullum suna bin wajen kai harin 'yan ta'adda, suna bin talakawan mu suna kashewa. To kaga kwa wannan kwata-kwata bai da amfani wannan agajin da aka yi, tunda ku an kai an kashe ku ne dama, kuma aka kai muku agaji domin a taimake ku. Maimakon wannan taimako da za a yi muku kuma aka ƙara samun wani kuskure, aka ƙara kashe wasu daga cikin ku, kaga maimakon kisa ɗaya yanzu abin ya zama guda biyu kenan. Sai dai ko da wani lokaci muna roƙon waɗanda aka kashe lalle Allah ya ji kansu kuma Allah ya rahama a kabarin su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Akalla mutane 56 ake fargabar sun rasa rayukansu, yayin da wasu 14 suka jikkata sakamakon wani harin jiragen sojin sama da ya auku kan kasuwar mako-mako da ke iyakar jihohin Borno da Yobe. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar a kasuwar Jilli, wadda ke tsakanin ƙananan hukumomin Gubio ta jihar Borno da Gaidam da ke jihar Yobe. Rahotanni sun nuna cewa ana zargin harin ya faru ne yayin wani samame da dakarun soji ke kaiwa kan 'yan ta'addar Boko Haram, inda jirgin yaƙin ke bibiyar wasu da ake zargi sun je kasuwar domin karɓar haraji da kuma samun kayayyaki. Sai dai harin ya faɗa a wajen da ba a nufa ba. Wani ganau ya tabbatar da cewa an riga an tantance mutuwar mutane 56, yayin da wasu 14 ke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Gaidam. Haka zalika, kansilan mazaɓar Ficimaram, Malam Lawal Zanna, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce akalla mutane 20 aka kwantar a asibitin. A hannu guda, mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara kan harkokin tsaro, Brigadier Janar Abdulsalam Ɗahir mai ritaya, ya tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ya ce ya faru ne a cikin jihar Borno. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar sojin saman Najeriya bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan wannan lamari. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Hafsat Aliyu. Na zo ne daga nan hukumar Fagge. Abin da yake faruwa da ni, na zo akan wani ƙorafi wanda aka ci zarafi na, aka ci min mutunci, wanda 'yan civil defense ne na nan kan titin Ibrahim Taiwo Road tare da haɗin Ƙanin mijina wanda ya je har cikin gurin aikinsu ya sa aka kirawo su, akwai wata Maryam da wata Sakina, ƙarfe 8, 7:30 na dare, 8 ga watan 9. Suka zo har cikin gida misalin ƙarfe 7:30, suka ce suna sallama da ni in fito, ƙanin mijina ya kawo ƙarata, wai sun yana da ƙorafi da ni a ofis ɗin. Sai na ce musu me ya faru da ni? Suka ce ba san abin da ya faru ba, in na je za su zan ji ko menene. Na ce ni ba wani abu da ya taɓa haɗa ni da ƙanin mijina. Sai ya sa su suka shigo har cikin gidan, har ɗakin da nake, har toilet. Ina ɗaure da zani a jikina, ina tare da ciki wata 6 a jikina. Suka bi ni suna dragging da ni, suka ce min in zo mu je ofis ɗinsu. Na ce ba zan zo ba. Suka ya ce su shiga har cikin toilet. Suka shiga da Sakina da Maryam ɗin, suka janyo ni tsirara, zani na ya faɗi, suka sa min zanin gado, suna zagina, suna cin mutunci. Aka fito da ni, suka cali cali, suka kai ni har gurin ofis ɗinsu. Suna zuwa suka ajiye ni a gaban DO ɗinsu, Amina Musa. Suka ce gashi nan na sun yi sun yi in zo, na ƙi zuwa. Ƙarshe ma jikina ba kaya, suka ce in sa, na ƙi sakawa. Shine suka to da ni haka. Ita Maryam ɗin kawai ta fidda hannu ta fara mari na da fuskata da idona da kunne na, tana ta mari na, tana duka na. Ƙarshe ta ɗauko bulala mai baki biyu, dorina, ina tsirara, ta dinga tafka min, tana duka na, tana zane ni a haka. Ta gama duka na, sannan ita Amina DO ɗin, na ce mene musu? Ai ba kisan kai na yi ba, kuma ba a faɗa min dalilin da yasa aka zo aka ce a tafi da ni ba. Na ce ba court order, ba komai, har cikin ɗaki, har toilet, a zo a yi min wannan cin mutuncin, ko kisan kai na yi sai haka? Sai ita Amina DO ɗin ta sa wani ma'aikacinta, Yusha'u Sa'idu, ɗan Fage ne shi ma, ɗan civil defense ɗin ne, ta ce ɗauko dorina waya, ya ɗauko, ta sa shi, shi ma ya dinga zane ni, ya farfasa min bayana duka, bayana daddara min shi tare da idona. Sun fasa min dodon kunne na, ba na ji. Sannan idona na samu matsala, idan magariba ta yi ba na gani. Suka ce min ai ƙanin mijina ne ya ce min su zo su tafi da ni, sunansa Bala Waima, a nan Fage kan titin Ibrahim Tawo gidan yake. Da suka gama min wannan dukan tsaf, sai ta ce aje a kai ni a kulle ni a cikin cell. Na ce musu ina da ciki wata 6, sannan kuma ina yawan bari. Ko kallo na bata yi ba, ta sa aka fito da maza aka kulle ni na kwana. Kanin mijin ya zo da daddare, ya kawo kuɗi, ya ce a baya sai mun abinci, ko mijina ya zo kar a bar shi ya ganni. Ta ce ba matsala. Ba su fito da ni daga gurin nan ba sai misalin kimanin ƙarfe 12 na rana da ta zo. Suka fito da ni, suka gama maganganunsu, suka faffaɗi maganganunsu. Wai a lokacin take tambaya ma me na yi, shine aka ce mata abin da na yi shine wai na zo ina faɗa da mijina ne, ƙanin mijina ya zo wucewa ya ji wai ina zagin babarsu, shine ya ce a zo a kawo nan gurin su fito da ni daga gidan, ba zan ƙara kwana a cikin gidan ba. To ni kuma wannan abin da suka yi min, an cutar da ni, an zalunce ni, idona ba na gani, kunne na an fasa min dodon kunne. Na je na kai ƙorafi gurin human right, aka buga musu FR, muka tafi, muka kama hanya, muka je ofis ɗinsu na nan Kwanar Dawaki. Ina zuwa ne musu bayani, aka ce aka kira ta, aka ce gobe ta zo. Gobe ta zo, muka zo, ta zo da wanda suka yi min wannan abin. Sai ta kawo matan guda biyu. Shi namijin sai ta ce bai dake ni ba, kuma sakamakon wannan dukan da ya min, yanzu haka bayana na samu gocewar ƙashi, kuma sannan da targaɗe a bayana. Ina zuwa neman magani a nan gidan Ashir Maye a cikin gari. To da muka zo aka yi wannan case ɗin, aka ce ta kasu, ta kawo a nan, ta ƙi nuna sauran. Suka je suka ɗauki ɗawainiya ta na asibiti, sunan nan gurin aikin nasu, babban ofis ɗinsu. Suka kai na asibitin Aminu Kano, aka yi bincike ido na, na samu matsala, za a yanka min gilas. Suka ba da kuɗi aka yanka min gilas ₦24,000. Sannan suka biya kuɗin magungunan ido, suka fara biyan na kunne, suka ce iya abin da za su iya kenan. To ni ma kaina a yanzu haka ƙarfi na ya ƙare, kuma wannan yanzu zan iya haihuwa ko yau ko gobe. Ina fama da Magani na jikina da na ido da na kunne da na antenatal. Sannan ta ƙi nuna wannan mutumin da ya min wannan cin mutuncin, ta ce ƙarya ne, duk inda zan je in je, ai su suke da gwamnati. Shugaban civil defense na Najeriya gaba ɗaya matarsa aminiyar ta ce, duk inda na je ma ba abin da za a yi. Shi ma yana ta yawo a gari, ya da ke ni, ya da ki banza. To ni shine nake neman dan Allah dan Annabi, Abba Hikima Fage, Comrade Haruna Ayagi, dan Allah dan Annabi ina neman taimako da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ku taimaka min. Ba ni da ƙarfi, ba ni da uwa, ba ni da uba. A yanzu haka ni nake ɗawainiya da kaina, ni nake wahalar da kai, ni nake wahala da kaina. Sun yi biris da ni, ciki ne da ni yanzu tsoho, ko yau ko gobe kullum ina hanya ina neman magani, babu wanda yake kula. Tunda su ma 'yan ne head office ɗin nasu suka iya abin da suka yi, suka ce sun gaji, na rabu da su, ban ƙara bi ta kansu ba. Ita kwa dama ba ta kula, ta ce duk abin da zan yi in je in shi. Kuma wanda ta sa ya mun wannan cin mutunci da bidiyo da komai, ba a taɓa masa magana ba. Ina kuma ganin sa yana yawo, ya ce dama sai ya kashe ni ya kashe banza. To a taimaka min, ni mata aure ce, aka shiga har cikin ɗaki, har toilet aka yi min wannan cin mutuncin sakamakon ƙanin mijina Bala Waiman, shi ya tura su suka zo suka yi min wannan wulaƙancin da cin mutuncin. Ina nema gwamnatin Kano, Kwamar Haruna Ayagi, Abba Hikima Fage, a taimaka min. Ni marainiya ce, ba ni da kowa sai Allah, kuma ban taɓa haihuwa ba. Haihuwar da na yi ɗaya ya mutu, sai wannan cikin da nake fama da shi, ko yau ko gobe ina ta ɗawainiya a kan sha asibiti, a kan idona, a kan kunnena.